A 'yan uwana 'yan jarida masu kallon mu da sauraron mu a gida, ina muku marhaba lale da zuwa babban headquarter mu, a inda zan gabatar muku da wannan gagarumar nasara da wannan runduna tamu ta samu. A ranar 3 ga watan Januwari na wannan shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 1 na rana, a biyo bayan wasu bayanai na sirri da rundunar ta samu a ofishinmu da ke karamar hukumar Malumfashi, ba da ɓata lokaci ba DPO da ke jagorantar wannan yanki ya jagoranci jami'anmu zuwa wannan guri da aka samu rahoto, inda rundunar ta yi nasarar kama wannan mutumi da kuke gani tare da ni mai suna Muhammad Ismail, mai kimanin shekaru 30 da haihuwa, wanda ke zaune a unguwar BCGA da ke karamar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina, bisa zargin shi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Da samar yadda na faɗa, da samun wannan rahoto, DPO mu ya jagoranci jami'anmu zuwa wannan guri, inda shiga suke da wuya cikin wannan gida suka samu wannan bawan Allah tare da wa'innan miyagun ƙwayoyi. A nan da kuke gani buhuhuna ne, ko in ce buhu 45 na ganye da ake zargin su da zama tabar wiwi, sai kuma kwalabe guda 500 na wato spirit da kuma ƙwayoyin D5 tablet da aka samu a wannan gida da aka je yayin gabatar da wannan kame namu. A yayin gudanar da bincike, wanda ake zargi ya amsa kuma inda ya kira sunan wani mutum mai suna Ibrahim Kisko, wanda a halin yanzu muna neman shi ruwa a jallo a matsayin abokin sana'ar shi. Sannan ba da ɓata lokaci ba, rundunar za ta mika shi wanda ake zargi da kuma wa'innan shaidu da kuke gani ga hukumar daƙile fatauci da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na ƙasa. Na gode.
Rundunar jihar Katsina za ta hannanta wannan mai laifi da aka samu da wannan taba, buhu 45 na taba wiwi da wasu ƙwayoyi da spirit a hannun rundunar NDLEA ta jihar Katsina domin su ci gaba da gudanar da bincikensu, insha Allah. Ga sunan shi Muhammad Ismail, ɗan shekara 36, mutumin Malumfashi ne. 36 ne nan su dai suka bani Malumfashi. To madalla.
Ya kake ya na kana ta magaikata ne?
Ga shi, ga suspect din, yawa, ga exhibit ɗin nan sofa.
Sunana Hamisu Babangida Dan Musa, kuma ni ne mukaddashin komanda na hukumar hana sha tare da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa da ke kula da sashen Katsina, mai kula da aikace-aikace tare da horon jami'anmu. A madadin wannan hukuma na zo rundunar 'yan sanda ta Katsina State don sashen bincike don karɓar wannan mai laifi tare da tabar wiwi da ake zargin an kama shi da ita, tattare da waɗansu ƙwayoyin da sai mun je mun tantance, sannan mu yi zurfaffen bincike mu ga kuma yadda za mu tura shi kotu, insha Allahu.
Duk magana, duk kayanka ai an ba da, ga wayarka, ga makullanka, ga naira ka 10 ko sannan kuma ga lodinka.
Kuma ga lodin shi an mashi. A maganin sanyin shi.
Kayan shi ne.
To na ai. Ga lodi an mashi. Kyauta. An ba shi mota kyauta. Leburori kyauta.
Wannan kamar yanka.
Ga wata can ƙasa.